لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, muna yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya da yake haɗa mu ko da yaushe a cikin wa'annan darussa masu tunatar da juna ko wanda muke tunatar da kawunan mu akan tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau tarihin da muke da shi ko sahabin da muke so mu yi tunatar da juna akan shi ko kaɗan daga cikin rayuwarsa ko yadda ya musulunta shine sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Usaid bin Hudair. Usaid bin Hudair ya kasance yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan wa'anda ake girmama su a garin Madina, wa'anda suka zamanto mayya-mayyan ƙabilun garin Madina ne, wa'anda suna da mabiya, kuma ya zamanto ana girmama su kuma ana ga mutuncinsu a cikin ƙabilun da suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira dama ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa zuwa garin Madina don ya je ya kira mutanen Madina zuwa ga addinin musulunci don su musulunta. Wannan sahabi shine Mus'ab bin Umair. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mus'ab, shi kuma Mus'ab da ya tafi garin Madina sai ya sabka gidan wani wanda ya zamanto shi ma ya musulunta mai suna As'ad bin Zurara. Mus'ab bin Umair ya sabka gidan As'ad bin Zurara, haka ya kasance kuma ƙarƙashin kulawa da kiyayewar As'ad bin Zurara. Dalilin shi ko ya ma je ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci ba isa a ce a cutar da shi ba, tunda yana ƙarƙashin inuwarsa na cewa shi zai kare shi. Haka ya kasance yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci shi Mus'ab bin Umair, har mutane da yawa daga cikin ƙabilun Madina suka shiga cikin musulunci. A wata rana kawai sai As'ad bin Zurara ya fita da shi Mus'ab zuwa wani wurin wasu ƙabilun da suke gefen Madina. Wannan ƙabilun don ya je ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Wannan ƙabilun su ne ƙabilun Aus, wanda suka zamanto ƙabila ce ta Usaid bin Hudair. Da ya ji haka cewa ai suna da niyyar za su zo su yi kira mutane zuwa ga addinin musuluncin da suka zo da shi, to sai ya tura wani ɗan uwansa akan cewa ya je ya hana wa'annan mutanen kar su zo. Ɗan uwan nasa da ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa akan cewa ya yi hani, amma bai samu damar hana su ba. Har ya koma, wasu tarihi na nuna cewa ma ya musulunta shi wanda aka turo. Da ya ga cewa shiru ba wannan labarinsa bai zo, shi ma sai ya taso da kansa ya zo don ya hana wannan mutane su shiga wannan ƙauye ko garin da yake su yaɗa wannan musulunci. Haka Usaid bin Hudayr ya taso, da ya kamo hanya sai ya iske da shi Mus'ab bin Umair da shi da As'ad suna zaune. Tun da As'ad ya gan shi yake ma Mus'ab, to kaga wancan da ke tafe, to wannan yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan ƙabilun garin nan da muka zo ciki. Sannan kuma da zai musulunta, wannan za'an da za su musulunta bayan su za su zamanto mutane ne masu yawa, kuma mutum ne mai hankali mai hazaƙa. Saboda haka ka san yadda za ka kira shi ta hanyar da kake da shi na hikima don ya shiga cikin wannan addini. Mus'ab bin Umair ya ji maganar ɗan uwansa. Usaid ya zo, lafiya ba an hana ku zauwa kaza kaza, yayi ta wani ɓaɓato yana abin ga. Sai Mus'ab ya ce mishi, ga alamunka mutum ne mai tunani, kuma mutum ne mai hankali, kuma babba, kuma dattijo. Me ra'ayinka maimakon mu tsaya muna sa'in sa da kai, ka zauna. Idan ka zauna sai ka ji abin da na zo da shi. Idan abin ya birge ka sai ka karɓa, idan bai birge ka ba shikenan kawai mu zan bar maka garin. Sai ke to ba matsala, sai ya zauna. Da ya zauna, Mus'ab bin Umair ya fara kama shi wasu abubuwa daga cikin Addinin musulunci, yana kiran shi zuwa ga addinin musulunci. A ƙarshe dai ya karanta mai wasu ayoyi. Shi kuma dama ya kasance Usaid mutum ne mai zaƙin murya sosai kuma mawaƙi, ya kasance kuma idan yana waƙa muryarsa kowa yana so ya saurari waƙoƙin nasa na Larabawa. To da ya ji wannan Ƙur'ani ya gane cewa lalle wannan ba irin wa'anda muke yi ba ne. Sai ya ce mu Mus'ab, wai shin idan mutum yana so ya shiga cikin wannan addinin musulunci me zai yi ne? Mus'ab ya ce masa ai ba abin da zai yi, shikenan sai kai kaza, kai kaza, kai wanka, kai kaza, kai kalma, ka shiga cikin musulunci. Yace shikenan, ce eh, kawai sai ya shiga cikin musulunci. To Usaid bin Hudair ya shiga yanzu cikin addinin musulunci ta hanyar wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mus'ab bin Umair. To ya kasance mutum ne dama yana bala'in son Alƙur'ani. Daga ranar da ya ji Ƙur'ani, tun da Ƙur'ani aka fara karanta mai, ya kasance yana son sauraron karatun Ƙur'ani ko da yaushe. Kai bal ya zamanto sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan tsananin zaƙin muryar da yake da ita, ko da yaushe suna musabaka, suna rigangantowa, ko da yaushe suna munafasa, ko da yaushe suna son su samu yaushe za a samu cewa yana karatun Qur'ani don mu je mu saurari mu ji wannan muryar tasha idan yana karanta Qur'ani. Duk lokacin da wani sahabi ya ji cewa Usaid ya fara karatun Qur'ani a gidansa, shi bai da ma labari, shi kenan kawai sai su yi riganganto su yi faɗa mu juna, suna zuwa suna karatun, suna sauraron karatun shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son ya ji Qur'ani daga bakin Usaid, tunda shi tun lokacin da ya shirya dalilin jin wa'annan ayoyi ya sanya Qur'ani ne gabansa, ba abin da ya fi so kamar Alƙur'ani da karanta Qur'ani. Kai bal ya kasance mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala daga can sama suke sabkowa ƙasa su zo a gidan shi Usaid idan yana karatun Qur'ani don su saurari karatun Qur'aninsa. Akwai kisa da ya afku da shi wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata rana yana zaune da dare da shi da ɗansa, ɗansa yana ɗayan ɗakin da yake, shi kuma yana zamna a falo. Sai kama karatun Qur'ani, ya fara karatun Qur'ani suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Haka yake karatun surori na ayoyi na suratul Baqara. To duk lokacin da ya karanta aya 1 2 3, sai ya ji dawakan da ke gidan nashi, sai ya ji suna wani motsi, suna wani haragaji, ya zamanto kamar wani abu ya same su. To hankalin shi ya tashi, to sai ya dakatar da karatun Qur'ani, sai ya ji kuma wannan hargagin da yake ji kuma ya kwanta. An ɗan jima kawai sai ya karanta Qur'ani, sai ya ji kuma wannan hargagin da dawakai yake sun fara. Abin da ya yi ta yi har wajen sau uku. To sai ya ji tsoron kar a ce wani abu ne zai faru a gidan, ko wani abu ne wa'annan dawakan suke gani. Sai ya ji tsoro ya bar karanta Qur'ani, ya je ya samu wannan ɗan nasa. Ya je ya samu wannan ɗan nasa dan ya ji ga cewa ba abin da ya same shi, tunda wannan yana da wani ɗa mai suna Yahaya. Sai je ya samu wannan ɗan nasa ya ga cewa ba abin da ya same shi. Daga nan safiya ta waye, ya kasance wannan abin da ya faru da shi yana damunsa, yana damunsa sosai. To me wannan abin? Idan na karanta Qur'ani, dawakan da dabbobin da ke cikin gidan duk su zamanto su rikice, da na yi shiru kuma sai na ji kuma sun kwanta, hankalinsa ya kwanta, sun daina wannan hargajin da suke. Sai zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru da shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin yana zaune jiya da dare ya fara karatun Alƙur'ani, sai ya ji wa'annan dawakan da ke cikin gidansa da sauran dabbobin duk sai zamanto sun rikice, sun kiɗime, kamar abin da aka zo suna son su kubuce, sun ga wani abu. Yake manzo Allah da ya yi shiru kuma sai su yi shiru, su daina wannan abin da suke. Da kuma ya fara karatun Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi, sai ya ce masa, ya Usaid, wa'annan abubuwan da kake gani, domin ya idasa kuma ba manzo Allah labari. A lokacin da ya tashi zai je ya ga ɗan nasa, don ya ji tsoron wani abu kai ya samu ɗan nasa. To yana hanyar zai shiga falo, tunda ya zama to gidajen nasu in ɗakin da ɗan yake sai ya hita falo ya tai wannan ɗakin. To yana hanyar zuwa wurin ɗan nasa, kawai sai ga wani irin giragizai a sama, wasu irin giragizan da bai taɓa ga irinsu ba, masu haske, wani gungu na giragizai.
To da ya tashi kawai sai ga wannan giragizan sun kama hawa sama, suna tafiya sama, yana kallo wani irin kyawun da wannan giragizan da yake da shi, shi ne bai taba ga irin wannan giragizan ba. Sai ya ga suna ta yi hawa, yana ita kallon, to me wannan abin a yau nake ga yau daren ga ko wannan abubuwan da suke hirgitar da wannan dabbobin. Yana kallon su, yana kallon wannan giragizai, tun yana ganin su har sai ya kai lokacin da ya daina ganin su. Da ya daina ganin su sai ya ce to ikon Allah, sai je ya samu dan nasa, ya ga dan nasa ba abin da ya same shi. To da ya zo ga goban da yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai ya ce manzo Allah, kuma bayan na daina karatun nan na fita zan je na ga yaron nawa ko me ya same shi, sai na ga cewa wasu giragizai a sama da ban taba ga irinsu ba, masu wani irin kyawo da kuma wani irin haske, suna kusa da sama. Daga baya sai na ga lokacin da nake tafiya sai suka fara tafiya sama, suna tafiya har sai lokacin na daina ganin su. Manzo Allah shi ya san me ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa wa'annan mala'iku ne na Allah subhanahu wata'ala suka taso daga can sama don su zo su saurari wannan karatu naka. Allahu akbar. Ka ji yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke da falala, suke da har ma mala'iku na Allah za su sabko daga can sama su zo su saurari karatu alkur'ani su. Wannan ba ƙaramin daraja da falala ne ke da wannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata mu yi koyi da su, kun mu zamanto mu kiyaye bakunan mu da duk wani abin da za mu furta wanda za mu zamanto mu musguna ko mu zagi wa'annan mutanen suka zamanto suka yi ma wannan addinin musulunci hidima. Ba wai kamar yadda za mu samu wani musulmai ko wasu daga cikin musulmai abin haushi, kaga mutum ya sha kununsa, ya sha koko, ya cika ciki, ya zo ya zamna saman kujera wai ba da komai sai zagin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka ga cewa irin bajinta da kuma irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zamanto suna son shi da kuma suka zamanto suka kare wannan addini, mala'ikun Allah ma ke saukowa don sauraron karatunsu. To Usaid ya kasance bayan wannan abun, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya ji sauraron karatun Qur'ani da gare shi, shi kuma ya kasance yana son abin da yake fata a rayuwarsa, fatar jikinsa ya taɓa fatar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taƙaice tunda ana nuna mana lokacin mu yayi, manzon Allah yana cikin tafiya, kawai manzon Allah sai ya dan buge shi a jikinsa, sai yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya rama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa ba matsala, sahabbai suna mamakin sa, har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yana so ya rama, ya rama. Da manzo Allah yana ɗaga rigansa kawai sai je rungo ya sumbaci wannan jiki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana murna, yana jin daɗi, yana kuka. Aka ce meye? Yake babban abin da yake guri hatar sa ya tabi na manzon Allah, kuma alhamdulillah gashi ya samu. Wannan shine takaitaccen tarihi na wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Usaid ibn Hudayr. Wannan muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu iko yin koyi da wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abubuwan da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi Allah ya ba mu iko yin koyi da shi kuma ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi da mu da ku da Allah subhanahu wataala muke roko ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.
الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.